Wallahi dama sauri nake ta idan ka zo in samu ka fita.
Salam wa rahmatullah.
Yanzu Alhaji, yanzu ko je sai ƙarfe 3 na dare ka dawo gidan nan. Yanzu Alhaji ba za ka gane annabi ya haku ba. Ba za ka gane annabi ya haku ba Alhaji.
Sai aka yaya.
Ya hasu sai aka yaya.
Sai mutum da mana. Sai ƙarfe 3 na dawo gidan nan. Sai aka yaya. Shi ne ke tambaya.
Alhaji ai ta abu ɗaya. Shekara nawa? Ai ta abu ɗaya.
Kai, kai, la ilaha illallah. Haba dan Allah da Annabi Maryam yake maka da Allah da Annabi. Me kake ma haka? Allah ba su irin wannan wallahi tallahi. Shikenan kawai sai ki kama ki samu idanu ki riƙa takura mun wani kawai da nake dan kwata. Kawai shikenan kwalba biyar ce wani abu ne. Tun yau saboda wata 6 ba. Musamman wata 6 ba in na ga dama in sha bakwai biyar ce ba nake diba wani abu ne kuma sai ki zo ki samu ido kuma ki riƙa damuna. Me haka?
Amma me haka?
Ha.
Alhaji tun muna bisa jihar sawu ake maka maganar nan.
To.
Ka bar abin nan. Ka ƙi ka bari.
To.
Alhaji har ga kana shirin aurewa fa.
Haba da Allah da hujja mai zaki ma ga da Allah duk mutumin da ke ga cewa yana yin harka ya bari ba shi da kuɗi. Ni ko da kuɗi na da ƙuruciyata yanzu akan gane ta ne. Ko ba ke shikenan in bar komai ya wuce a banza a wofi sai can gaba in zo kama ina ƙara'i rayuwa wallahi ba.
Wallahi Alhaji ka tsufa. Wallahi ka tsufa.
Ke sai tsufa.
A ba kana shirin aure da diya ka ce baka tsufa ba, wallahi ka tsufa.
To ina shirin aure da shikenan kuma sai kuma a ce kuma shikenan ba zan sakata uwa na bai da rayuwa ta. Me za ki ma kai da annabi? Me za ki ma haka? Kuɗin ki ne? Nan gidan ki ne? To a ban da Allah ba a ban da saki jikina in sakata in wala in yi da nake so. Ba kai kin ga takura min wannan ba na so. Wallahi ba na so. Saboda ke sai tsuwa.
Wallahi kai ma ka tsufa.
To kuma shi ne da tsufa shi ne ba sakata wala ba da kuɗi na kai ka irin wannan. Wallahi kai sai Allah sai ka zai break zaki a cikin gidan wallahi ba na son irin wannan. Haka ake yi? Ko kawai shi ne da kuɗin nawa ba zan sakata wala ba in yadda raina yake so sai ki ka sa gaba kira damuna. Ban gama karanta wannan ba. Ko ta ci gaba.
Ta ka ce Allah ba ka haƙuri.
Haba. Sai ki kawai ki ta kakura mutane. To ni dai sunana Alhaji Tajuddin. Kuma ni mutumin Kano ne. Wato harkar mai nake. Ina da gidajen mai kuma akalla kamar guda 12. A nan garin ma ina da akalla sun kai guda 7.
Ni kuma suna na ke ina zaune a nan ne garin Katsina. Amma ina yawan zuwa Kano saboda ni gaskiya sana'a ta sana'a fata ne. Dan a sati nakan shiga Kano su 3 zuwa 4 haka saboda a can kana an fi sana'a fata sosai ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To ni kuma suna na Salmanu. Ni kuma mutumin Kaduna ne. Sana kuma ba garuruwan da bana kewayawa saboda ina harka irin ta kwangila da filaye da kuma irin ƙananan harkokin da ka iya kawo kuɗi.
Irin da su wannan da ke. Irin su wannan ke.
To gaskiya na ji daɗin yadda Allah ya haɗa mu. Kuma ina ganin ni zan so a ce mu zama kamar aminan juna. Tunda ko da muna da abin yi, kuma za mu iya taimakawa junan mu kenan.
Gaskiya
insha Allah.
Idan ina buƙatar fata na san inda zan yi.
Rage rage Allah ya taimake ka.
Eh mana. Ko magana filaye ne?
Eh, sai ka zagayo
Zan ƙara gina gidan mai. Na san inda zan yi. Eh. Ni kuma duk wanda zai sai mai. Ko yana neman ya karɓi kwangilar kai mai wani waje. Kawai gashi. Eh. Eh mana.
Ba zan iya kula wani namiji ba bayan kai, domin duk abin da nake so kana min, hasali ma kana cikin yi min.
Siyama kar ki damu, ni zan iya komai gare ki. Asali ma ni ban taɓa samun wata mace a harkar na irin ki ba. Kuma sannan ni ina da sharaɗin yin mu'amala da ke.
To shikenan ba komai. Na yarda da sharaɗinka da kuma ƙa'idojinka.
Na farko ina so ki samu ranki. A barinki muka haɗu, a bariki za mu rabu. Kada ki taɓa samun ranki cewa za mu aure.
Bariki ɗakin kwalli. Ba ta maganin ruwa sai rana. Kai kana tunanin cewa ko da akwai magana aure a cikin zuciyata? Me na samu, me na tara a cikin harkar nan? Yanzu ina auren ka duk abin da nake samu na daina samu kenan.
Daɗi na da ke fahimta. Wannan dalilin shine yasa ko da yaushe nake son kusanta. Zauna mana.
Bariki gatan masu uba da marasa uba. Ya kamata a ce na ƙware kuma na san komai a harkar nan, domin tun ina shekara 14 na san komai kuma na shiga harkar nan. Yanzu ga shi shekaru na 22. Kar ka damu. Mu ci gaba da sheƙe ayanmu, mu wanke tara, mu tsoma biyar. Tunda na baro ƙauyenmu har yanzu ban koma ba.
Wannan shi eh, ina sa haka. To amma ke ƙauyen naki me ya baro da ke daga ƙauyen ne?
Wannan labarin mai tsawo ne, a gaskiya ba zan iya baka labarin a nan ba.
Ya kamata a ce mun samu lokaci da za mu ware ki zauna ki bani labarin.
Ni me ke ban mamaki da malaman nan, wai sai kai karatu amma sai a zo jarabawa baka ci ba.
Ai haka ne. Musamman ma a cikin duniya ilimi, kin san ko mutane akwai bara gurbi, haka ma cikin malamai akwai bara gurbi. Wani malamin idan har baki yadda ya rufe ƙofa ba, ai kuwa school sai kin samu carry over. Idan ku har kika yadda rufe ƙofa da ke ba ki ba carry over.
Allah!
Wallahi.
To ni ko shi ya sanya na ga Malam Jamilu yana so in je ofis ɗin shi, kuma in muka haɗu da shin gami sai ta ɗaga min gira.
An zo wajen Aziza.
Yanzu kina nufin sai na je ofis ɗin shi sannan zan sami yadda nake so? Ai ko ba zan je ba.
Hako dole ki je. Zuwa ya zame miki dole.
Saboda me?
Wallahi kawai ki je ki lallaba shi kawai, kowa yake mashi, amma in baki je ba carry over har na ganki.
To shikenan, zo mu je, zan je in mishi wayo.
Wani wa'azi.
To amma ita kaɗai za ki sai ma ba za ki sai ma kanki ba?
Ai ni buƙatar fara ita ce da kyau.
Salamu alaikum. A'a. Hajiya Maryam. Eh, gaskiya ne. To kun ta zaɓen kaya mu ko ta biya. Eh, a to.
Wallahi tallahi. Ashe kaga Umar su ma ta zaɓo man wa'annan. Ka gani?
Eh. To su kuma wannan kaya daga ina ka kawo su?
Daga gidan su mama su nan gidan Malam Sani.
To. Gaskiya ne. Wannan ita wannan wace ce?
Maman ta ke da kayan. Kawai Aziza ce ko ba za da kyau.
Ina kwana?
Ina gajiya. Me sunanta ita kuma?
Kawai Aziza ce, ita kuma sunanta Yusra da gidan Malam Sani.
Eh, na waye ta. Eh, wannan ina ga nan ba jima ba zan san ta, ina gani. Na waye ta ƙwarai. To, gaskiya ne. Ah, to tunda abin ya zama haka ne yanzu. Ah, kuna zaɓar wayannan kayayyaki?
Eh.
To kayan nan Ummi ta ma ba sai ta zaɓa ba, kawai ta zaɓi wanda ranta yake so, kawai da a haɗa gaba ɗaya biya.
Mama, kin ga kuma wannan zai min kyau.
Kai! Ki yayi.
Ha. Haba dan Allah da na bajin bare. To yanzu to me kenan yanzu saboda Allah? Ba a yi wa mareniya haka dan Allah dan Annabi. Ke baki riƙon marayu ba, na ga alama. Ki dinga kyaran mareniya, ba haka ake riƙon marayu wallahi.
Gaskiya ne.
Haba.
Kai, ai na ka iya riƙon mareniya. Ina shaida. Na ka iya riƙon mareniya, jibuwar da ke hannuna, jibuwar da ka sai mata.
Ah, to sai aka yi yaya? Menene kuma abu na ba ciki?
Ni da ma ya aka?
Ba zan yaji ba.
Wannan gaskiya ne, baban mareniya.
Dan Allah ki bayar da ta.
Ita shi wannan.
Dan Allah dan Annabi ki dinga kyaran mareniya. Ni wannan baki wallahi, wannan baki kyauta wallahi tallahi. To shikenan, to na ji. Yanzu abin da za a yi. Idan kun gama zaɓen kayan gaba ɗaya, a yi lissafi, a tattara lissafi gaba ɗaya. Sai ki same ni ciki ki mun bayani, ni kuma in ya so kin ga sai in fito da kuɗi sai in je in kai wa ita Yusra a gida.
A'a. Saboda me? Ɗan Liti ya san gida. Wani sauran kayan ki. Tashi in aka gama zaɓe, ɗan Liti zai zo gidanku. Kin gane? Zai zo gidanku ya kawo muku sauran kayan wanda ba a ɗauka ba da kuɗin, kin ji?
Naji, ba shi kenan ba kuma menene a ciki?
Ɗan Liti ya je ya kai.
Eh.
Ɗalibi, me baka zuwa? Yaya? Ya ba wajen motar nan ba.
Ana da cikin Allah.
To ba zan je za a wanke ta ofis. Kai zo ya ka. Zo nan. Zo nan. Baliji, ka zama tambaye ka? Akwai wata yarinya Yusra. Ka san gidansu a unguwan nan?
Na san ta.
Ba wani aka tambaye ka ba, ba ka san ta ba. Ka san ta, ka san gidansu?
Tana ma zuwa nan gidan.
Ba wani nake tambaye ka ba. Na ce ka san gidansu a unguwan nan?
Na san ta. Da fara tsarora.
Eh.
Na san ta.
Ita. Ka san gidansu?
Eh, na san gidansu.
Ka san gidansu?
Na san gidansu.
To, abin da nake so da kai. Na san cewa kana da sirri. Saboda haka idan na dawo za mu je kai ni gidansu, ina so za mu ɗan gana da ita ne. Ka ji ko? Ka ji na gaya maka?
Allah ya
Zo, zo nan, zo nan. Kai, ka kiyaye ba. In ka sake ba sai fara ya ɓaci ba. Ka ji na gaya maka? To shi ke. Buɗe mun gida. Kai, wannan shiga fa ni.
Eh, yanzu nan ina hanyar shigowa ma haka yanzu nan na shigo. To ya za a yi kenan? A'a, kawai yanzu da na sauka, duk inda na sauka zan maki waya. Yau eh, ina sauka zan maki waya in gaya maki hotel da na sauka da room number na. To a'a, tsaya mana, ya batun kaya, ya batun kaya. Ba ki da dama ba. A to ake kin san hannuna ai. Irin ki ce hannuna ai. Yadda kike yar duma-duma, kin san ni ba na son siraran mata ba. Yauwa, ba na son siraran mata, masu ɗan kumari nake so. Ya to ai san kuma na sirara fi sabilillah sai ka ce yawwa. Aha. Ba ki da dama, kake damu, kake damu, akwai kuɗi, akwai kaya kawai. Kawai da ni buƙata ta ki samun man irin choice ina. Yawa irin yawa, eh, kin gane dai choice ina, irin waɗanda nake so, kin gane. Kar ki ji komai, kawai da na sauka zan maki waya. Ina sauka zan maki waya sai ki shigo. Alright, to shikenan, nagode. Kai. Jamila mai kala kala, keke da doguwa, keke da gajera, keke da fara, keke da baka, ke hadda ma wankan tarwada.
Salmanu kenan, ya aka yi? Ya kwana biyu.
Lafiya lau, wannan ita ce ƙawarta ki?
Ita ce ƙawata, ai mutum ne birnin Kebbi ce.
‘Yan mata, ya sunan ki?
Sunana Zainab.
Zainab. Wow. Jamila, na ga tana ɗan jin kunya haka ne.
Ai ka san sabuwar ya kace wai an ce mata je kika gani kuma ta zo mu ta gani. Mu kuma za mu ci gaba da gabatar da ita zuwa gare ku.
Wannan gaskiya ne.
Dan yanzu haka ma da igiya auren ta.
Aure kuma?
Aure mana.
Aure fa kika ce?
Aure mana. Yau mai aure nawa ka nema?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarai da gaskiya.
Kawai mu je mu yi abin da ya kawo mu. In kuma mu kai in baka shirya ba, mu kuma dama kasuwa muke.
Ni a shirye nake. Yau wani shiri kina kallon dama ba anan na sauka ba yi. Kawai dai yanzu zan ɗebi ku sai mu tafi inda na sauka. Ai mu shiga mota kawai mu je. Zainab, Zainab. Shiga mota mu je. Ai, Jamila, wannan shi take na.
Gane, kin gane?
Duk wannan ba wani matsala ba ne, kar ki damu.
Ke ƙaramar 'yar bariki. Ke wallahi ke ma kin san ni ba sa ki bace. Mage da wurin da kike a cikin garin nan waye bai san ki ba? Barikin da kike ai bai kai ɗinka miki kayan jikin ki ba. Ke da kanki kin san ni ba sa ki bace, ko uwar ɗakin ki ta san ko ni wace ce. Don haka wallahi ki shiga taitayin ki. To ma meye ma zaki gaya mu? Ai ba ma abin da zaki gaya mu. Don wallahi tallahi ni na wuce sa'an ki. Barikin ki bai je ko ina ba, kuma sai na nuna miki ni uwar ki ce a bariki. Wallahi tallahi ki kiyaye. An gaya miki din ba za a gaya miki ba ke wace ce. An gaya miki, ki je ki faɗa duk uban da zaki gaya an faɗa miki.
Wace ce wannan wai?
Wata yar iska ce wallahi take so ta raina min hankali. Dan Allah da Annabi kai haƙuri, ka ji, kai haƙuri.
A ba komai, a ba komai, ya wuce ai. Yauwa Ale Taju, wannan ita ce Jamila wacce nake baka labari. Jamila kenan mai kala kala, mai haja. Yauwa, abin da yasa dama nake son na haɗa ku.
To.
Duk sanda ka shigo garin nan ko bana gari, in dai kaga Jamila, to kaya dai akwai su.
Ye.
Kwarai da gaske.
To ai kai ai baka sani ba.
Eh.
Ya ai Allah na tuba magana wasu kaya ai daban. Ai nan lafiya lau kawai.
Ah. Jamila ma?
Allah na yi mana. Allah na tuba ai kawai ni nan ba wata matsala. Kuma yayi.
To ai baka da matsala ai.
Allah ko?
A lafiya lau ai.
Ai Wallahi tallahi.
Ai Tajo.
Jamila.
Ai lafiya lau.
Ah, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi. Ni tunda na riga na ga waje, ita ma ta gani na ganta. Jamila, ni dai bako ne. Abin da nake buƙata a riƙe ni da amana.
Ba komai Alhaji, insha Allah.
Ko ba haka ba? Ka san ita harkar bariki sai ana dan ba da amanan nan, in ba haka ba abubuwa zai zama abin nan. Eh?
Haka ne Alhaji.
To yanzu ba da ke za mu tafi. Ina ganin barin ki za mu yi ki tafi, mun je na gama shirye-shirye na kawai sai in zagayo yanzu sai in ɗauke ki. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne, sai ka hawa daidaita sahu kenan.
Har sau? A haba. To nan dan ka bari ka. Za ki dan hau mota. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
To gashi. Eh.
Yau wata sai mun yi waya kenan insha Allah.
Eh, gaskiya
Sai mun yi waya.
Ai kai ka ga wuri kenan. Ai na gaya maka. Kar ka sake ma ni wata magana har ka gama zaman garin nan.
Wannan ta yi.
Ga masauki. Shiga waje. Ai na gaya maka. Yo ai Allah tuba. Zaka da kana wannan can abin nan. Ai ba ruwanka da wani magana wani.
Abu yayi. Ai abin da nake so da ke shine daga yanzu duk sanda na shigo cikin gari zan latso ki a waya, in baya gida kawai sai in faɗo.
Ai shi ba ne. Ah, ai ita ba nake haka take. Sai yana nan ko baya nan, ko yana nan ko baya nan zaka iya zuwa.
A haba. To ai kin gane, kin ga irin abokina ne, in ya gani na zo wurinki zai tunanin wani abu tsakanina da ke.
A'a, kar ka damu, ba komai.
Ba komai ko? Babu damuwa. Yanzu abin da nake so da ke shine za mu shirya wani plan very soon. Za ki ce mai kawai za ki je ganin gida. Kin gane? Ni kuma kawai zan mana visa. Sai Dubai. Mu je mu sati 2 mu huta.
Dan Allah.
To ya ke gani ne?
Wow.
Yanzu ga wannan.
Me wannan kuma?
Wai kuɗin katin da ke kona ne sai da muka yi waya da ke.
To ai wannan ni ya mun kaɗan.
Just ki sa kati kawai. Kin ga goben wande zan tura maki 100,000 account. Kar ki damu.
Kana nufin wannan dai kuɗin kati ne kenan.
Just ki sa kati kawai.
Ina daɗi an yi da mutum ya ji. Sai a ba mu alhakin ganin ido.
Mun gani, wallahi tallahi mun gani. Don haka a ba mu namu.
Haba an ji dan Allah, haɗa irin wa'annan kin samu mutum ba natsuwa sai girma ke kamar ya dafa wutar lantarki, wannan abu sanda mi tsaye. Mene ne haka dan Allah? Gaskiya ba haka aka so ba dai dan Allah.
Waɗannan dama sun tsaya ne dan
Oh, ashe da cin amana ba mata kaɗai ke yi ba, har da maza ma. Ai to dai mun gani, sai a ba mu alhakin ganin ido.
Ku yi haƙuri mu je daga ciki, in ya so ni na ba ku.
A anti, wallahi dini mano na abin, wallahi anti. Ba ki muke so ba.
Abin da kamar ya Allah da kishin maciyaci nashi muke so billahi.
Wallahi tallahi nashi muke so. Don haka a ba mu goma fasa kwai wallahi. Goma fasa kwai wallahi.
A shi A'a, na ce ma shi kawai.
Mu fasa. a ba mu Wallahi.
Ku zo mu je mota.
Wannan
Kai ne haka ce askin doki a ni ba haka ne
Wannan sandami.
Ku biyo ni mana. Zan ba ku haba.
Da gani wannan ya kware da kame agwagin jama'a wannan haka yake tsaye tsaye.
Wallahi haka
dan Allah.
Kin ji? Allah ya sa mun dawo daga library. Baki ji ruwa ba?
Allah ya taimake mu mun dawo ɗaki.
Waya na ga kina ta hamma.
Ai kin san mun sha dai wahalar laccan nan ko?
Ana gaya miki lecture nan akwai wahala gaskiya. Shin?
Muna labarin mu ɗazu ba mu iya ba.
Ai daman na faɗa miki tatsuniyar gizo baya wuce na ƙoƙi.
Kin san ni malamin nan dariya ba? Kin ga yadda yake ɗaga min gira? Sai wani bari yake kamar zai mun ƙwace.
Ai har ƙwacen zai iya miki domin ba ƙaramin aikinsa ba ne.
Allah! To ai ni kin ga kuma ina yi ba zan yi da malamai na ba saboda malamin ka matsayin ubanka yake. Bari ma ban yi, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Maimunatu, ina mamaki yadda kika san halayen malamin nan, ko kin taɓa shiga tarkon sani?
Ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta domin aka tsige cikin san bakin gani ne da ita ba. Ke dai kawai ki yi taka tsantsan da shi.
Allah. To Allah ya sa mu dace. Ke haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu, ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu, ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ga ni number.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Ki haƙuri dan Allah, ba lura da ke ba.
Allah sarki, karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo ɗaya.
Gaskiya ne yar uwa, ina matuƙar son ƙamshi.
Karki damu. Ra'ayinmu ne ya zo guda. Yaya sunanki?
Sunana Aziza Tajuddin, kuma ina karatu a Umaru Musa University. Kuma ni haifaffiyar Kano ce.
Allah sarki, ni kuma sunana Siyama. Idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ni da ke.
Kash. Sai dai gashi bai wuce kwana 3 ba ko 4 zan koma gida.
Ok, to babu matsala, za mu ringa communicating muna waya da ke har ki dawo. Ki dawo.
To shikenan, ba ni namba.
081 64 50 26 76.
Na gode ƙwarai da kulawa da kika bani.
Kai baba, ya kaga gari?
Gari kai Alaji, kaga titina wadaci.
Wallahi.
Ga menene ake ce musu wannan
Wallahi spirit light.
Eh, menene mai amfani da rana ɗin nan?
Solar system ba?
Solar system.
Kai baba, yau ta yarinya ba.
A baki Ban dila irin wannan sun yi kanana.
Kallata ba. Kallata ba. Ka ganta? Kai, tsayawa zani baba.
Amma fa Alhaji, to aka ji da Allah.
Eh.
Na ga yarinyar nan kar aje a tabbata yi, ka san fa wancan aikin kai kai shi.
Eh, gaskiya ne.
Nake so ka gane saboda wallahi in dai normal dole ka bar mana aiki.
In mata sanu ko?
Sannu.
A in ba damuwa ki dan shigo mu rage maki hanya mana. Yawwa, shigo shigo. Ai tafiyar nan ta yi kyau.
Wannan irin uses Alhaji and the material.
Eh, dama kai aka faɗa haka tun da ka man wayo ba.
Kai ka buga wancan aikin Alhaji.
Ai mun fito da kafar dama gaskiya.
Na?
Mun fito da kafar dama. Ko in ce kai ne ka fito da kafar dama ai.
Wallahi ciki na ki dan katsawa ne.
Ye?
Eh, abin da kuma ga ma akwai wani serious issue wanda na an so wurin mai gida, kuma wallahi ka san mai gidanmu da zafi.
A haba. To ya za a yanzu kenan?
Wallahi tallahi. Abin da ya kamata ku ajin nan.
A nan?
Ku ajin nan, kai aikin nan kawai.
Yanzu in tsaya kenan?
Eh wallahi kawai. Eh, fakin nan kawai.
A hanya fa za mu sauke.
To a hanya a cikin gari nake Alaji. Kai ni ku ajin nan kawai ka buga aikin nan.
To bibin nan ba.
Haba. Baby, kai aikin nan Alaji. Ka san ban da matsala ai. Bye bye. Yawa.
Wuce, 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 mu je, mu je. Na ce wuce, wuce. Ki tafi nan gidan ba dai gidan ku ba ne ba ko?
Hajiya Maryam.
Gida za ta. Wuce ki.
Ke magana nake miki ba Maryam.
Wuce. Tunda ke baki san arziki ba, wuce.
Tsaya da Dan Allah, wai ke ba ki saurare ba ne, ba ki saurare ba ne saboda Allah.
Na ce ki wuce ke gidan uwarki. Ina saurare mai gida.
Ya za a yi yarinya kawai bayan an riga an yi sallar magariba a isha ake neman ki kuma ki za ki zuwa ta tafi gida? Ba bari mana sabar tafi mana ma ta
Ba zan bari ba.
To me dalili?
Na ce ba zan kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Kamar na kowa san dalili.
Kai kowa san dalili, ba zan bari ba.
Amma Hajiya ni kina ban mamaki wallahi wallahi. To yanzu tafiya ce kenan ko ƙwaya?
Yanzu ka nan gidan da za ta kwanan shi yau.
To shikenan. To na ji.
Wuce.
Na ji shikenan. Za Kin ga ungo ke karɓi karɓi ki hau mota.
Wuce na ce mai.
A ba ta mota ba.
Ba za ta hau ba. Ta je ƙasa. Ƙasa za ta gida. Ƙasa za ta tafi yanzu. Wuce. Ja kayan ki. Wuce. Wuce.
Hajiya dan
Na ce ja kayan ki wuce. Wuce. Je ki.
Ke saboda Allah ke fa ki ga muke cin yarinya na kuma reniya ce. Ubanta ya rasu. Kuma shi ke naka zaki wulakanta masa mareniya Allah ta'ala cikin dare ta zuwa ta tafi gida a ƙasa kuma? To menene ya aka yi? Ha? Ya ta ce ba. Bari jin rakata.
Mace ne.
Waki ya ke maka da yanzu haka zaki fita saboda Allah haka zaki fita ke kina mata aure haka zaki fita waje.
Makogoron liman.
Ni makogoron liman?
Kwarai ko.
Shikenan. Ban 500 ɗina.
Ba ni ba da.
Ita ma kin riƙe?
Na riƙe.
Kin kyauta. Na ji na gode. A cikin gida nake riƙa mun wulaƙanci na gode. Shikenan. Wani ba ka ce za a yi daga kawai za a raka yarinya?
Amma yi.
To shikenan. Kin kyauta na gode.
Ya aka ne mai gurmi na.
Kebi, kebi duniya sai Allah.
Bisho! A'a! Awalo, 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 lattijan zamani. Awalo, awalo, kebi duniya sai Allah. Masu kuɗi da su da 'ya'yansu a mota. Tambari a je ka sama'u. Ai da mutum da bai da gaba gaba. Na saka na gidan ruwa. Kebi, kebi, kebi duniya sai Allah. A'a. Ruwa, ana ruwa sama ruwa ƙasa. Allah ka ji gabar mana soke. Ta ce ruwa sama ruwa ƙasa. Yau ni na ga ruwa kuɗi wurin kebi. Ga Salmanu mai sharri shashan hetali. Allah ka ji ka dattijo Salmanu. Salmai, Salmai, Salmai. Ana nan ana ta gwangwacewa. A to, ai duniya ai da kai da shi duk ɗaya ne. Abin duk ɗaya ne. Ali ya ga Ali ne. Wallahi tallahi Ali ya ga abu ne. Sas. Sas, sas, sas wallahi. Yawwa haka nake ni. In tambari a je ka sama'u. Damuna ƙazamar mata ba a saki sai kin yaye. Wannan magana haka take. Kiran su daga ka wuce a haka a kwanta ka. Wannan magana haka take masu ruwan naira. A gane mai hadarin naira. Wannan magana haka take. Muna ba mu muna ba su. Wannan magana haka take. Ai Allah shi kai mu ranar ajo, ranar rawa ta ci ubanta. Akwai alanta kosai, akwai alanta kurege. Wallahi. A tashi lahiya sharce ce. A tashi lahiya sharce ce. Kebi, kebi.
Akwai shagali ba. Alherin Allah ya kawo mu biki shagali birre ɗaya yau. Bikin Hajiya Siyama yau babban ajanta. To duk wata ƙawata ta arziki yau za ta zo ta gwada al'amarinta wallahi. Hajiya Nabila ta fara cewa before in haɗi ma kowa abin da ya baki. Ta baki naira 150,000, ta ce ki haɗa da haƙuri, kin san yadda ake. To kuma Hajiya Ladin Goma. Ita ma ta ce ta baki 100,000, dan Allah ki haɗa da wani, kin san abin da ake ciki yanzu. Bayan nan kuma sannan ku da zuwa, muna muku sannu da zuwa, kabo da ku kabo da an zo lahiya. A Hajiya an taho kenan, kabo da kushe da ore oyoyo dan Allah. Ita ma ta ce ta baki naira 250,000. To kuma ga Alhaji Kabiru nan ya zo. Alayi kebi kamo da kai dan Allah na dafa ka da alheri. Alayi Kabiru yau za ku ji babban kyauta. Eh, ta zo. Ya zo mata da wata ran ɗamemiyar mota.
A coach.
Ai sai ka je ka
Shi zai ya hoto ka zai sai ka je.
Ai.
Pick up.
Muje.
Action.
Sai ka koma kusa da shi nan inda ka fara.
Ga Alhaji Kabiru ya zo. Action.
To jama'a, kuma ga Alhaji Kabiru ya zo. Kebi, na dafa ka da alheri. Jama'a. Hahaye! Alhaji Kabiru, Kebi Master, masu abin haɗi, ya ce ya baki babban mota ta naira miliyan 50. Saboda jin daɗi, saboda jin daɗi za mu ɗauko babban mawaƙi, ɗan ƙungiya da ƙwace a sharci Alhaji Sunusi ana sabon unguwa kan. To kun ji. Babban abokin Kebi, babban amini, shi ma ya bada naira 550,000. A babban ƙawa Jamila, ƙawar arziki. Kabo da gidan Allah ta ba da naira 350,000. To, ta ce jama'a tana maku godiya, ta gode, ta gode, Allah ya bar zaman tare. Kuma ta ce za a kira babban mawaƙi, ni ma zan kira shi da kaina. Babban mawaƙin na ɗan ƙungiya a dafa a sharci Ali Sinus Ali Sabon Unguwa Katsina. I, cas, ta ce tana so ke biye ya to ya rawa. Za ta ba shi gida ya ɗaura ga ƙugu a lalace. Idan Ali Sinus Ali Sabon Unguwa Katsina, idan ka shirya sai ka taho a dafa a ralle.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. Gyara dai.
Waka na canzo fasalin waƙa, ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa, studio na zamani a Katsina Layout, zani ba ku labari. Bari dai zani fara yin waƙa in gaida masoyanmu maza masu ba mu alheri da mai bani zane waƙa, in gode masu daidai ne dan sun kula da mai waƙa Sanusi. Ga Rabi'u ya zauna, ‘yan yaro da shi da Zayyana, kusa kiɗa na yin waƙa. Salisu namu mai jita solo, kaɗa ka ba su mamaki. Kai dai kaɗa jita, ni ko Sanu sa'ana in waƙa. Sani ɗan madaran kwata suka ba su mamaki. Ba teri shaka doka gangar ka anu sanu suke waƙa. Musa mai basu ya zauna, Sufiya ne ya zauna. Kai, wuri ya yi wuri, cinjin marba masa katsinke. Allah wayo Allah, Allah wayo Allah, a nuna tuno da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. Ashe dole ne idan ajali ya zo duniyar gabarta, kulle nafsin za'iqatul maut, duk mai rai dole yake mutuwa. Ku yi haƙuri masoyanmu, ku yi haƙuri masoyanmu, masoya gun sila mai kwanko, mai gwangwani. Waƙar ta'aziyya ce ga mawaƙanmu, dole in yi ta. Alhaji Shata Mamman, Allah ji kansa ya shuɗa. Alhaji Sa'adu Bori shi ma Allah rahamshe shi. Nasa Hassan Garba da Sani Sabulu na Kano ma shi ma Allah rahamshe shi. Ali Makaho ya shuɗa, Allah ka rahamshe shi. Na tuno da Alhaji Taya, shi ma Allah rahamshe shi. Sani Agusa ya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Alhaji Ɗan Kwairo Musa, Allah rahamshe shi. Na ramba ɗaya shuɗa, shi ma Allah rahamshe shi. Sauran mawaƙanmu, Allah ya ja da kwanansu. Kun ga Shatan zamani, Allah ya ja da kwanansa. Maliyar na gode, a fankace ce ma a gaishe ka, su ma 'yan gezuban da na gode, 'yan su gana yaba halinsu. Ibrahim dan kome waƙa, Allah ya ja da kwanansa. Maryam Fantimoti na gode, Sangandala a gaishe ta. Mahamudu na gode, mai dawayya a gaishe ka. Sadi Sidi da ranarsa, Adamu Hassan na gudu, kai ma na yaba alheri. Asnanik Nazifi na gode, dan sun kula da ni anu, sun kula da ni anu. Ya Allah ya kyauta ƙarshen mu, mu ji daɗi.
Ai momi, karatu akwai wahala, akwai daɗi.
Daɗin shi yayi wahalar shi yawa. In dai har ka tsaya ka kula da abin da aka koya maka. To ai yayi komai riba. Saboda duk abin da kike gani na gidan duniya da abu mai nagarta ai shi ke da inganci.
Wallahi mama, wani malami ne nake shakku saboda baya da kirki.
Ba ki gane abin da yake koya miki ne?
A'a, mom, ina yin karatu fa. Kawai ɗaliban makaranta ne suke kuka da shi.
Ki ci gaba da addu'a. Kuma ni ma zan taya ki da addu'a. Kuma ki kula da abin da ake koya miki.
In Allah ya damu, shi ya sa mom nake son ki.
Shikenan. Zan taya ki da addu'a insha Allah. Kuma mahaifinki in ya dawo daga Katsina, zan gaya mishi, shi ma zai taya ki da addu'a.
Wallahi mom, duk lokacin da Abba ya je Katsina, duk bayan sati 2 yana zuwa Katsina. To in ya je yana zuwa makaranta wurin. Yana taimaka min ƙawayena sosai.
Allah.
Ah, yana taimaka musu sosai. Ga maki har so suke zo makarantar nan.
Ai arzikin ki ne suke ci. Da abin da suka ci ai albarkacin ki ne.
Ai, Siyama.
Hello. Shikenan kuma ƴar uwa babu ko waya?
Wallahi ki haƙuri da Allah, abubuwa ne suka yawa. Ina so in kira ki ban kira ba.
To shikenan, ai ni gashi na kira ki ko?
Na ga saƙon kati har na 5,000. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Allah sarki. Babu komai, yaushe zaki dawo makaranta?
To, ina so in dawo nan da sati 2.
Okay. Da Allah idan kin dawo ina so ki ziyarce ni.
Insha Allah zan zo da na dawo, dama rashin lokaci ne.
To shikenan, bari in baki ki bacci sai da safe, na gode.
To shikenan, na gode.
Bye bye.
Ta mutu. To wai yanzu dan Allah dan
Aziza yar baba. Aziza yar baba. Kin da daga ina?
Dan Liti, na dan je anguwa ne na ce bari in shigo gida, nake ta sauri.
Wallahi Aziza, ke kyakkyawan mace ce wacce ko cikin matan Larabawa aka halice ki sai haka.
Dan Liti kenan, kai ne baka gajiya da su.
Babu wata sokana Aziza, gaskiya ce, ke kyakkyawan mace ce.
Wani irin kyau kuma?
Aziza, wallahi ko madubi bai kai ki haske ba.
Dan Liti amintacce na, wai me kake so ne kake ta koɗa ni?
Ba ni buƙatar komi bayan in ganki gabana. Ina kallon kyawun siffofinki masu kwarjini.
Kaga dai yaran gidan nan ba wanda nake jin daɗin fira da shi irin ka. Dan haka zan zo bayan sallar magariba.
Da kaukin kyauta. Ba na jin daɗin hira da kowa in baki ba, kyakkyawa ba kya kwantai.
Shikenan ɗan Liti, na tafi. Sai an jima. To shikenan.
Alfi?
Aka dai waƙa zuwa kai.
Yaya?
Waƙa zuwa.
Me haka?
Kai mun je ne na zaga ita ba na gwada mata flowers flowers ne saboda an yi ruwa.
Saboda an yi ruwa? To fulawar kai karsa fulawar? Nace kai karsa fulawar?
Daddy, ka san ina son ganin fulawa kuma in ji kamshi.
Wuce da ke mutane wuce. Wuce ke mutane wuce. Kaka sha sha. Kuma shikenan saboda tsabar wulakanci wato ka rasa bar zaka gwada fulawa wato sai Aziza? Kai gidan ku ne nan? Nace kai gidan ku ne nan?
Ba gidan mu amma haƙuri ba za a sake ba Allah ya.
A rasa duk wanda zai gwada mata fulawa sai kai? Billahi la ilaha illa huwa kiyaye. Wallahi ka kiyaye ni. Kada na ga maka?
Haƙuri Allah jan Allah ba za a sake ba.
To ka saurare ni shi da kai. Daga yau in na sake jin ko da wasa wai ka wani zagaya wani kana wani gwada wai Aziza fulawa sai da kai baci. Na taɓa ganin hauka irin wannan haka ake yi. Kawai shi ke da kuma sai ka zo zaka mutane hauka. Ta sama ka buɗe min jaddi. Ta saka buɗe min jaddi.
Ɗakin ba na jakan nan, ai da nauyin kashe ki wallahi, ƙara nauyin kashe ni. Ai ko dai wallahi.
A ka fita uwar ɗaki ne dan Allah, wannan shar da aka fuska ta shar da an sha kurkur.
Eh, kuma haske ne na fita ba nan ba. Haka tunanin so shi to Allah ya bata abinta.
Wallahi yau uwar ɗaki na sai ina za a haka yau.
Zan je sabon layi ne, zan je in ɗauki wani mai kuɗi ne.
Reza ke ba kawai yan gari har sun saba. To alkawalin Allah ya kwana gidan da za a samu tare za mu tai.
Ah, ku rufa min asiri.
A yau na rufa asiri.
A yau menene menene?
Ai ne
abin da ne dan nan bai haɗu da mana ke.
A wallahi kowa ma dai ya gani. Ai gode. Uwar mu maganin kukan mu. Allah shi ƙara miki lahiya uwar mu da tsawon kwana.
Reza ta kawai yan gari har sun saba.
Wallahi.
Kai Alhaji, kullum ana nuna maka ga annabi amma kana rintse ido.
Ko dai ni ina nuna maka ga annabi kana rintse ido.
Ah, yo ai gaskiya ce na faɗa ai. Harkar nan fa tare take da ƙasar rana tare a buɗe. Alhaji, kowa ya riga ya san kai kowa yi. Alhaji, Allah ya hore ma manyan motoci. Alhaji, Allah ya hore ma wa zamani irin waye wannan ta zamani kana da ita. Alhaji, ga 'yan banzan kuɗi kamar su ci kansu, wanda kuma dukiyar nan taka ce, ba wani ba ne ya sanya hannun jari a ciki, balantana ya tunanin ko za ka kawo mai matsala. Kai ne kake juya abinka. Ka shigo mu dan shiga da kai cikin 'yan harkokin nan, kai ma ka dan taɓa ka je ya suke.
To Allah da ya bani arziki ko kuɗi, ai ya bani ne domin in aikata abin da yake so a aikata. Allah ya halicce ni ne domin in bauta masa. Kuma ni kuɗi na zan yi amfani da su don in yi ibada da taimakon jama'a, gobe in samu aljanna. Amma ba in yi amfani da su ba in zama kadangarin bariki.
Ai kaji, kai matsala kake nan. Kullum da mutum ya zo ma da harka ta karuwa, ta ci gaba, ta zamani, sai ka dinga kawo mai wa'azi, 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 wa'azi. To kaga ni ba wannan ba. Kuɗin ka ka riƙe su. Ka zo dukiya ta aljihu da ita za mu dinga shagali da su. Mu je ƴan ruwan giyan nan in baka ka ɗan kurɓa, ka je yaya take, idanunka su ƙara buɗewa, sannan kuma ƴan matan nan ka ɗan fara neman su, kai je ka ko gilli ce ka ɗan fara taɓawa ka san yaya harkar nan take, yaya abubuwan nan suke ne.
Gilli?
Eh mana.
Ni zan nemi gilli?
Ah, me
Duk ga ban ma nemi matan kirki ba sai gilli.
To da gillin da ƴan matan duk ba ɗaya ba ne ba.
Yanzu Aminu, baka tunanin a rayuwa ire-iren mu ma wanda ba su yi aure ba za su yi aure? Ko baka tunanin cewa kamata dini tunanin abin da kai fa za a yi maka? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Duniyan nan ya kamata ku bi ta a hankali. Kuma ai zamani ba hauka ba ne, kuma kuɗi ko dukiya ba hauka ba ne. Allah ya baka ne domin ya jarraba ka.
Naji, shikenan. Ko ka ki ko ka so harkar nan sai na saka a cikin ta, sai ka taba ta, sai ka jera take. Shiga mota mu tafi.
Ni ba zan taɓa yi.
Shiga mota mu.
Insha Allah ta'ala. Eh, zan dai raka ka, amma ni ba zan.
Ni ban ga sunana ba.
Kamar ya ba sunan ki, ke ƙara duba.
Abin da zaki tunani shi duba halis ɗin nan ya
Wallahi thank you, wallahi na gode.
To me ake nufi ni ban ga sunana ba? Yana nufin na faɗi?
A'a, ke dai ki ƙara duba.
Yarinya, mun gamsu da duk abin da muka yi a cikin wannan wayar taki a matsayin shaida da kuma hujja. Saboda haka nan, mun ɗauki alkawarin hukunta duk wanda muka samu da irin wannan laifin. So an ga wayar. Insha Allah, za mu ɗauki duk matakin da ya kamata mu ɗauka dangane da wani abu. Saboda yin haka cin zarafin malaman makaranta ne da ita kanta jami'a. Da ki haƙuri. Insha Allah gobe ki tabbata ƙarfe 8 kina ofis.
Thank you very much.
Malam Jamilu, mun gaji da keta haddin da ke ma ɗaliban makarantar nan. A da ana kawo ƙararka, amma ba mu ɗauki wani mataki a kanka ba saboda ba hujja ba dalili. Amma wannan ya isa. Mun gamsu da hujjojin da mu samu da kuma shaidu. Saboda haka hukumar makaranta ta sallame ka sakamakon keta haddin ɗalibai da cin zarafi da ke yi. A matsayinka Na malami mai koyar da tarbiyya, wanda kuma yin haka laifi ne a dokar ƙasa. Saboda haka nan mun sallame ka.
Ni abin da ke.
Ba na son jin komai da wajenka. Tashi fita. Ke kuma ki je ki ci gaba da karatunki. Zan bincika in gani idan har kin yi jarabawa zan sa a gyara miki. Allah ya kiyaye.
Allah saka da alheri.
Aziza, gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo. Domin tun ranar da muka haɗu da ke, na so in ƙulla ƙawance da ke saboda jini na ya haɗu da ke.
Yar uwa, ai ni ke da godiya. Irin wannan kulawa haka?
Babu komai. Me zai hana ki tattaro kayanki daga hostel ki dawo nan? Saboda ina ganin idan kika dawo nan za ki fi samun kwanciyar hankali kuma duk abin da kike so za ki samu a nan.
Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga iyayena makaranta suka turo ni. Ya za in dawo wani wuri?
Ai duk da haka ba wai wani abun ba, ina nufin idan kika dawo nan duk abin da kike so irin ba za ki rasa ba, in karatu kike so ki za ki zauna ki cikin kwanciyar hankali.
To shikenan, zan yi shawara.
A'a, babu wani zancen shawara. Kawai ki tashi mu tafi mota mu je hostel mu kwaso kayayyakin ki gida gida.
Da wuri haka?
A'a, tashi.
Aikin banza, aikin wofi. To duk mai za ta tafi. Wallahi duk mai za ta tafi. Ni za a maida sakare? Ha? A maida ni sakare? Bai wa wallahi. Wallahi duk inda yaran nan yake, wallahi sai na sa jami'an tsaro sun kama shi. Sai na sa an kama shi. Daga shi har dangin su. Ni za a zo a yi macin kashi cikin gida, bai wa wallahi. Kamar ni wallahi bai wa. Ke kuma da ke miƙe na zaki?
Inda ka kori 'yata nan zan tafi.
A to. To yanzu ya kike ni? A taƙaice wai ya ma kike ni? To wallahi wannan yaro, na rantse da Allah, wannan yaro sai an ɗauko mashi 'yan sanda. Zan sa jami'an tsaro sai an kama shi da shi da dangin su duka sai an kama su.
Dakata Alhaji. Wannan magana duk ba na 'yan jami'an tsaro ba ne.
Eh.
Idan ka ce za ka ɗauko jami'an tsaro, kamar ka daɓa wa cikin ka wuƙa ne kuma ka tona wa 'yarka asiri.
Yo tona asiri, yo tona asiri, tona asiri har ya wuce a kuma da 'yata cikin gidana.
Ni dai na faɗa maka Alhaji, ka ƙyale shi kawai. In kuma ba za ka haƙura ba, to ni zan bi ta inda
Wai sai na sai ki ga mai A sai na gani, na gani.
Duk inda 'yata ta tafi nan zan bi ta, Alhaji.
Wato kike daure mata gindi kenan ko? Ashe kike daure mata gindi da ana tara min katti cikin gida. Haka kwaso mu wannan abun kunya. A kun samu ɗaya ciki wai kice baiwa, wallahi baiwa.
To wallahi Alhaji, in dai har ka tsaya kan bakanka.
Eh.
Na sai ka sa an kama wannan yaron. Na rantse da Allah sai na fasa ma kwai. Wanda idan an soya maka shi ma wallahi ba zai ciwu a gare ka ba.
Kwai?
Kwarai kuwa.
Ai wallahi duk kwan duniya ne idan zaki fasa shi, wallahi ban wallahi hankali na bai tashi. A fasa shi, a fasa kwan. Wannan yaro sai an kama shi. Kama shi wallahi sai an kama shi. Da shi har dangin su wallahi sai an kama su.
Kada ka manta Alhaji, alƙawarin Ubangiji baya tashi. Duk abin da ka san ka aikata sai an yi maka shi.
Naji haka ne.
Kada ka manta lokacin da nake budurwa, sai da ka bar aka cire min ciki so uku kafin ka aure ni. Shine yanzu dan an yi wa ‘yarka sai ka dinga wata da jijiyoyin wuya?
To na asirin zaki man kenan?
Kwarai kuwa. Dama na samu labarin ma a wajen aikinka neman matanka ya sa aka kore ka.
To ai Allah ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa mai asiri.
Ai kai baka rufa wa kanka asiri ba. Shi yasa bai yiwuwa a rufa maka asiri. Shi yasa ka sake shi ya tafi yasa.
Ai da ba kama shi.
Allah gyara Allah, Allah gyara Allah. In gyara dai Ubangijin bawa, in gyara dai tabara mai iko mai komai. In komi za ka yi ka ce Allah, kayan ka ba su yin ɓaci.
Sai Allah, yau da gobe sai Allah, yaro ya baka ce Allah, wa ya hana maka ce Allah. Komai ya dame ka, ka kai kukanka gurin Allah, Allah shi zai maka sakayya da sauri. Kun san duniya rawar 'yan mata ce, in ji Ado mai waƙa, idan ta yi kice ka sha daɗi, in kauta ki mai ka sha wahala. Anusa nusa mai waƙa, na canzo fasalin waƙa. Ba komai yasa na yi haka ba don in tuna da mai kwanko, mai kwanko sila mai waƙa na Maradi. A sana'anu nan nake waƙa, studio na zamani. A Katsina Layout, zani ba ku